Shin shari'ar musulunci ko addinin musulunci ya yarda akwai tsafi kuma ya yarda akwai bokanci? Eh, musulunci ya yarda lallai bokanci gaske ne kuma tsafi gaske ne. Abin da yasa na faɗi wannan shine akwai mutane masu cewa kai, ai tsafi ba gaskiya ba ne, ai bokanci ba gaskiya ba ne. Ƙaryata bokanci ai kamar ƙaryata alƙur'ani ne, ƙaryata sihiri ai ƙaryata alƙur'ani ne. Tunda inda babu sihiri, me yasa Allah zai haramta sihirin? Yanzu ka isa ka ce ba a shan giya? In ka ce ba a shan giya, ai ka ƙaryata Allah da ya ce haramun ne. Don in ba a yi, me yasa Allah zai ce a daina? Don haka tunda Allah ya haramta sihiri, ya haramta bokanci, ya nuna lallai da gaske akwai su kuma waɗansu suna yi. Sannan kuma da gaske ne cewa yana tasiri. Ɗaya daga cikin tasirin sihiri da bokanci shine yana iya kaiwa ga a sa wani ya yi cuta, ya cutu, ko a sa wani ya taɓu ta fuskar ƙwaƙwalwarsa, a iya canza masa tunani daga nagarta zuwa lalacewa. Sihiri yana iya sa wane yana da lafiya ya kamu da ciwon da za a yi ta bashi magani, a yi ta ɗirka masa allura, amma ba zai warke ba, saboda ba ya samu wannan ciwon ba ne ta hanyar ƙwayoyin cututtuka da aka saba da su. Ƙwayoyin cututtuka na viruses ko ƙwayoyin cututtuka na bacteria ba ta irinsu ba ne suka sa ciwon ya same shi. Aljani ne ya zo ya kama wata jijiya yake matsewa. Don haka kana tsammani akwai maganin da ke kashe wani virus ko bacteria da zai sa aljanin ya saki wannan jijiyar? Shi yasa za ka yi ciwon kai irin na migraine wanda mutum zai yi ta yi, ai ta shan magani har maganin ya iya masa illa a hantarsa, bai warke ba, saboda wannan tasiri ne na sihiri ko bokanci. Ina fata an fahimta. Ha kuma yana iya sa mutum kwakwalwarsa ko tunaninsa ya canza. Yana son alkur'ani, yana son sallah, sai a lalata maka shi. Ɗanka ne, sai a ɗora shi akan hanyar shaye-shaye, kuma ya zo ya ta kuka, yana ta nadama, baya so, amma an sa wani aljani ya yi ta tasiri a kansa, ya sa shi dole sai ya yi ta son wannan abun. Yana daga ciki kuma da zai iya sa ma wance tana son wani, lokaci ɗaya sai ta ji ta daina son sa, ko wane yana son wance, lokaci guda sai ji ya daina son ta. Ta yaya wannan abun yake faruwa? Shine kamar abin da na faɗa a baya, aljani zai shiga cikin jikinka kuma ya san jijiyoyin da suke ɗaukan saƙo daga zuciya, suke pumping ɗin jini zuwa ƙwaƙwalwa, da suke yawo ɗinan dukkan nerves ɗin da suke cikin ƙwaƙwalwa, ai ka gansu a tare, kowane ɗaya daga cikinsu da aikinsa ai, da kuma abin da yake storing na information da ya ɗauko daga zuciya, wadda ita ce matattarar. To idan aljanin yana ratsawa cikin jini kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya gano wata hanya ce take da alaka da store ɗin soyayyar wane, sai je matse wurin ko distorting, sai kawai rana ɗaya sai mace an gama shirya za ta auri wane, idan an je wajen boka ya yi aikinsa, sai ta ji ba ta son sa kwata-kwata a duniya. Ko shi yana tare da matarsa, sai ya ji kwata-kwata baya son ta, kuma sai ya sake ta. Wannan shine ma'anar yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Ina fata muna fahimta. To harka ta bokanci da tsafi ba abin da ba sa iya shiga ciki, ciki har da a kai ga mutum ya mutu, ko a aiki aljanin shi da kansa ya je ya kashe shi. Sai dai kawai a ce mutum ya mutu amma mysteriously, ta ya aka yi mutu ba a sani ba. Ya shiga banɗaki, ya zo fita ba komi, kawai sai a ga ya juya pop ya faɗi, kuma bai da rekod ɗin ciwo ko ɗaya. Aljani yana iya ture shi ko ya zamar da shi ta yadda zai daki kansa a ƙasa, sai dole ya fashe, sai ya mutu. Ko mutum yana ana cikin mota, sai aljani ya je ya kama siterin motar, sai ya murɗa, sai kaga an ce an yi hatsari garin yaya, ba a san me ya faru ba.
Direban ba bacci yake ba, ba komai ba, haka kawai sai aga ya saki hanya, sai aga an mutu. Shi direban da waɗansu mutanen da aka aiki aljanin sai su sun mutu. Sannan yana so kuma wane da wane dole su su mutu, don haka waɗansu ba sai sun mutu ba, waɗanda yake so su mutu sai ya san yadda zai yi dole kansu ya daku a jikin wani abu kaza. Wannan duk yana cikin abin da aljanu za su iya yi. An fahimta ko? Wannan duka abin da na faɗa muƙaddima ce don mu gane yaya aka yi ɗan adam har ya iya kai kansa ga wannan abu mai haɗari. Abin da ya jawo wannan shine da neman suna, da neman duniya, da neman mulki, da neman duk abin da zai iya sa a ce mutum ya samu wani abu na maslaharsa ta duniya, amma baya da alaƙa da maslahar lahira kwata-kwata. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Babu rabo a lahira kwata-kwata akan harka ta tsafi, amma akwai rabon duniya. Shi yasa Allah ya ce ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai rabo kan na duniya. Rabonsa na duniya shine yana iya sa yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, ana iya raba soyayya ko a raba aure ta hanyar tsafi. Sannan ana iya cutar da wani ko a kashe shi ta hanyar tsafi. Wannan shine ma'anar wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Yana nuna cewa idza kana bi iznillah faqad yakununa darrina bihi, za su iya zama wanda za su iya cutarwa da shi. To menene hukuncinsa a shari'ar musulunci? Hukuncinsa a shari'ar musulunci shine haramun ne da ijma'in malamai. Dukansu biyun, da bokanci da sihiri, dukansu haramun ne, babu wani malami da ya saba akan wannan. Babban dalili a kansa shine faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim, ijtanibu as-sab'al mubiqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku guji, ku yi nesa da abubuwa guda bakwai masu kifar da mutane a wuta. Al-ishraku billah, sai ce wa sihir, shirka da Allah, sai kuma sihiri. Shirka da Allah ta hanyar bokanci ya shiga ciki, sihiri da shi kuma muka sani. Don haka a sihirwar kahana dukkansu suna cikin abubuwa na haramun da suka fi komi kai mutum wuta. Sannan menene hukuncin wanda ya yi sihiri ko bokanci? Hukuncinsa a musulunci a wurin Allah shine duk wanda ya yi tsafi ya zama kafiri. Sannan duk wanda ya yi bokanci shi ma ya zama kafiri. Waɗannan abubuwa guda biyu dukkansu kafirci ne bisa ga harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nassin Alkur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Me yasa suka kafirce? Yu'allimuna an-nasa sihr. Allah ya ce shaidanu sun kafirta saboda suna koyar da mutane sihiri. Haka wannan shi ya nuna cewa kafirci ne yin aikin sihiri, kuma kafirci ne yin aikin bokanci. Sannan menene hukuncin wanda shi kuma ya je wajen boka ko ya je wajen mai sihiri aka yi masa? Shi ba shi ne mai yi ba, shi maf'ulun lahu ne ko maf'ulun li ajalihi, saboda shi aka yi bokancin, shi ya je biya kuɗi ko shi ya yi alkawarin zai ba da abu kaza don a yi, don a aikata. Shi ma wannan kafirci ne. Ba bokan ne kaɗai ya zama kafiri ba, kwastomansa ma kafiri ne. Ba mai tsafin ne kaɗai ya zama kafiri ba, wanda yake zuwa wurinsa ya bashi aikin a yi shi ma kafiri ne. Dalili akan haka shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Allah ya ce waɗanda suka riƙa koya wa mutane sihiri ba su koyar da kowa ba face sai sun ce da shi, kar ka zo wurinmu don ka koya, don idan kai haka ka yi kafirci. Ashe ba sai shi mai yi ɗin ba ne kaɗai kafiri, wanda ya zo wurinsa shi ma ya kafirta.